Ina rajamu da ake magana cewa wai in mutum ya taba aure in ya zina kashe shi ake? Mun san a Qur'ani, shi Qur'ani da mai aure da mara aure duka hukuncin su bulala 100 ne. To amma a hadisi sai aka ce wai in mutum ya taba aure in ya zina, wai hukuncin kisa ne akan shi, ko mace ko namiji, za a jefe shi har ya mutu. Shi ake ce ma rajamu. To wannan rajamun, Sahihul Bukhari, a cikin Bukhari yayi bayani daga biri aka samo shi. Ka je ka diba cikin Sahihul Bukhari, wato hadisi na 3849. Yace an Amr bin Maimun, daga Amr bin Maimun kala ya ce: ra'aitu fil jahiliyyati qirdatan ijtama alaiha qiradatun qad zanat farajamuha farajamtuha ma'ahum. Shi ya ce ra'aitu fil jahiliyyati qirdatan, na ga wata biranya mace wato a zamanin jahiliya, ijtama alaiha qiradatun, birrai sun taru akan ta, qad zanat, ita wannan birin ta yi zina, farajamuha, sai su birran suka taru suka jehe ta, farajamtuha ma'ahum, ya ce ni ma sai na ɗauki dutse ne aka mata rajamu tare da ni. Shine asalin wannan labari na cewa. To tambaya farko don Allah, shin tunda kuke kun taba ji dabba a ce ta yi zina? Dama tana aure ne? Wai biri ta yi zina. To a duniya ina ne ake ɗaura musu aure? Wa ya ce muku aure ne dama suke yi? Sannan kuma shin da ya ga biran nan, cikin biran nan wace ce ta yi mai bayani ta ce wancan zina ba matar shi bace, a bata zina aure? Waye mai bayani ya ce ai wancan biri ba matar shi bace? Ya wa gaya maka haka nan? Soki burutsu ne kawai cikin hadisan. To yanzu ka diba, a samo abu daga biri wanda wai ya kai matsayin a kashe mutum, kisa fa. To a addinin musulunci ma hukuncin kisa guda ɗaya ne, sai in mutum ya kashe wani.
Gaskiya ne.
Wani magana mun sha maimaita ta. Da kaji ana cewa a kashe, wallahi ta'addanci ne irin na littafi, ba cikin Qur'ani ba ne. Hukuncin kisa in ka kashe wani kai ma a kashe ka. Amma yanzu ka diba abu daga biri aka samo shi, za ka ce maka wai yana daga cikin addinin ka yanzu. Saboda haka a Qur'anance tambaya zan maka. Yanzu in ka ce hukuncin wanda ya taba aure kisa ne, jefe shi za a har ya mutu. To Allah ya gaya mana idan mutum ba ɗa ba ne, bawa ne, namiji ko mace, in ya zina Allah ya ce a yi mai rabin abin da ake wa ɗa. Rabin abin da ake wa ɗa kuma shine bulala 50. To in ka ce akwai hukuncin nan na kisa ga wanda ya aure, to idan baiwa ta yi aure sai ta zina, me rabin kisa? Ga ma rabin kisa. Faffan garin shi za a yi amare shi? Ko sumar da shi za a yi? Ka san ko daga suma ana mutuwa a yi.
Ana mutuwa.
Saboda haka abin ne hankali baya ɗauka. Iyaka ba mu damuwa ne da masu hafshi da ka tawo so kana hafshi, to ba ta kai muke ba. Ya za mu yi al'umma su gane saƙon?
Gaskiya ne.